Don su ga cewa sun murƙushe wannan 'yan ta'adda da suke cin karansu ba baka, musamman a wannan dazuzzuka da ke cikin jihar Katsina. Amma bisa naka fahimta, kai me zaka ce?
Amma ma fara da tun kashe waɗannan janar-janar da wasu hafsoshin soja. Shin wannan shine nasarar da gwamnatin tarayya take cewa ta samu wajen yaƙi da ta'addanci? Amma kullum ana dubin janar na soja ko wani babban hafsan soja a sace shi ko a kai kuɗin fansa ko kuma su kashe shi. Yanzu wannan satan mutane ya tashi daga talakawa ya koma ga manyan hafsunonin tsaro.
Har ya kai ga maciji ya sare shi, ko kuma a'a, in ma kamar yadda gwamnati ta faɗa ne cewa yana fama da ciwon suga da hawan jini, amma ɗansa ya fito ya ce ubansa bai taɓa fama da ciwon suga da hawan jini ba. Duk ma wani labari za su bamu? Menene ya faru da har aka bari ya kai waɗannan kwanakin? In ma macijin ne ya sare shi, ba a ɗauki mataki ba sai da ya rasu. Sai ka ga to wai shin sojojin nan da suka je suka yi ƙoƙarin ƙwato matarsa, sojoji ne na daban, daga wata ƙasa suke, ba sojojin Najeriya ba ne ba? Me ya hana su ɗaukan mataki tuntuni? Ita ce babbar tambaya. In dai har sai shugabanni sun ba da umarni, me ya hana su ba da umarnin cewa je a ƙwato su, tunda an san za su iya ƙwato su? Me ya hana ba da umarnin har sai da wannan abin ya faru?
To amma kuma yanzu su 'yan ƙasa a yanzu da musamman shugabanninta da kuma su sojojin, ya kamata su riƙa tuna abin da tarihi zai faɗa bayan sun tafi. In ma tarihi ya ƙyale su, wato in ma waɗanda suka ƙyale ɗin bayan sun bar aikin kaki sun ƙyale su, wato an yi kan mai uwa da wabi, abin masifan ta faɗa wanda ya kamata ta faɗa mawa, kamar yadda abin da ya faru da Rabi. Su ko sun tsira, to fa a tarihi la yarham, kamar yadda Balarabe ce.